A wannan sabon series inda za mu gabatar na bidiyoyi, za mu yi shi ne domin fahimtar da developers inda muke da su kan cewa su ma za su iya zuwa su yi building akan Bitcoin Cash. Ku ƙirƙiri manhajoji masu tarin yawa wanda za ku iya amfani da Bitcoin Cash a cikin waɗannan manhajojin naku. Misali, kai ne ka gina wani manhaja, maybe na saye da sayarwa, in ma e-commerce platform kake ginawa, ko kuma wata website kake ginawa, wanda a wannan website ɗinka za ka rinka karɓan kuɗi da naira ko da dola, to tabbas za ka iya accepting ɗin Bitcoin Cash a cikin wannan website ɗinka. Kai a matsayinka na developer, kawai kana buƙata ne ka yi implementing ɗin yanda za a yi ka rinka accepting ɗin Bitcoin Cash a cikin website ɗinka. Insha Allahu za mu kawo muku bayanai da kuma dalilai da kuma hanyoyi da steps inda za ku bi wajen developing ɗinku tare da Bitcoin Cash, da kuma wuraren da ya kamata ku je wanda a can ne za ku samo sauran documentation da kuma bayanai da za ku karanta wanda zai taimake ku as a software developer wajen ganin cewa ka yi amfani da Bitcoin Cash, ka kuma ci moriyan Bitcoin Cash a building ɗinka da duk wani abun da za ka yi. Saboda gaskiyar magana shine, na tabbata za ku ji daɗin yin aiki da wannan abun. Ga sauƙin charges, sauƙin mu'amala da kuma fees inda za a na cajin ku a duk lokacin da ka yi amfani da Bitcoin Cash, wani abu ne mai sauƙi. Wannan bidiyon gabatarwa ne. A bidiyon mu na gaba za mu gaya muku wuraren da za ku je domin ku karanta bayanai da kuma yanda za a yi ku yi amfani da Bitcoin Cash a cikin project ɗinku.